To masu kallo da sauraron mu, yanzu muna tare da Ali Kanin Bello, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan dambe a tarayyar Najeriya. Ali Kanin Bello, ina tare da kai yanzu, zan so ka gaya wa masu masoyanka da ma waɗanda ba sa tare da kai a tarayyar Najeriya da me ka zo, me kake so ka faɗa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa masoya na Najeriya na ma Najeriya ba, ina muku fata da kai da fatan mun tashi lafiya. Idan muka ga safe lafiya, Allah shi gwada mana mu ci lafiya. Mai magana naku Ali Kanin Bello a kullum.
Na'am, to ina tare da kai Ali Kanin Bello. Me kake so ka faɗa? Ga ka kana tare da ɗan jarida, me kake so ka ce?
To ma ka san Ali, abin da ya sa ni kira ka, ina son yin magana da kai. Ka san mu abu alheri in ya same mu ba ɓoye yake ba, abun shari ma in ya same mu ba ɓoye yake ba. To kuma duk abin da za mu yi, in za mu yi, in dai dan Allah za mu, to muna faɗi dan kowa ya jiya, ya jiya, masu jin daɗi su ji daɗi, masu jin daɗi kuma sai haƙuri. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Ka san duk da masoyi kuma yana da maƙiyi domin Allah. To maganar dai lalura ta daga ta same ni na ɗan ya ka nema, saboda Allah ya kawo mana matsala mana guda mai aiki, kuma sai Allah ya sa kuma yanzu na nemi wata kuma an bani, kuma za a shirye shiryen ɗan aure. Kuma ka ga misali in za a yi abu kuma yana da damar mutum ya gaya wa mutum, ka faɗa wa mutane, tunda kai ba ɓoyayye kake ba, ka gaya wa mutum, za ka gaya ma duniya. Ba lallai in kai aure kowa shi ya ka faɗa ma kowa ba, amma ka faɗi wannan shiga cikin duniya, wani ya jiya, wani bai ciya bai jiya ba. Shi abin da sake nan in ka san yi magana da kai.
To a Ali Kanin Bello, kana da mata yanzu ko kuma dai kana da ita zaka ƙara ne?
Ina da mata, ina da mata, ƙarawa zan yi gaskiya.
Yanzu ka zama in zaka ƙara, in ka ƙara aure ka zama mai mata nawa kenan?
Yanzu ina da mata biyu, in na ƙara, amma yanzu ɗaya garan, in na ƙara yanzu ina da mata biyu.
Haka ne. To misali dai in na fahimce ka Ali Kanin Bello, kaman aure zaka yi, wannan auren wanne lokaci ne?
Muna yanzu muna 21 ko?
Yau muna 20 ga wata.
Yau muna 20 ga wata.
Eh.
30 ga wata za a ɗan aure insha Allah.
Yau saura kwana 10 kenan.
Don Allah ya yarda insha Allah.
To Ali Kanin Bello, wannan aure a ina za a yi shi?
Za a yi shi nan Galange. Za a yi shi nan muna kasan ni ina cikin Gumi ko Gumi, ina ƙauyen Galange.
Haka.
Ina Galange, Galange za a ɗan aure nan cikin ɗan abun nan kotuwa wai ɗan durumi.
Wajen ina?
Za a aure gaskiya. Dan durumi, dan durumi.
Dan
Lokacin gudun da ai guda ne gaskiya.
Eh, haka ne. Misali yanzu in na fahimci ka Ali Kanin Bello, zan so a ce wannan kamar gayyata kake so ka yi kenan da kuma gaya wa masoyanka cewa ga abin alkhairi ya same ka. Zan so ka faɗa wannan aure da babban murya domin masoyanka na Najeriya da ma wanda ba Najeriya ba su ji lallai abin da Ali Kanin Bello zai yi.
Ka sani, to abin da ya sa ka faɗa wa mutane, yanzu ƙasa ta riga ta rikici, ba kowa ka samun damar yanzu inda kake inda wanda kusa gare ka ba, saboda hanyar ta riga ta lalace sai a hankali. Amma muna gaskiya domin Allah, alhamdulillah mun samu sauƙi da waraka domin Allah gaskiya. To amma ko da haka nan, saboda shakku ba kowa ka samun damar yanzu ba. To amma abin da ya sa muka so mu faɗa mutane, kaga muna da masu gidaje, muna da masoya na nesa da na kusa, muna masu gidaje kuma da ya kamata dole mu gaya ma. Kaga dole mu ga mu gai ko kuma ko in mun ga gai sun fita, to mutum bai cewa kai abu ba ka gaya ba. Abin da ya sa kenan na waɗo ga magana ni wannan magana.
Haka ne. To, misali Ali, na san kana da masoya. Na san wasu za ka so ko da kati ne za ka raba, za ka kai wa mutane gida-gida. Akwai kuma wanda daman kila ba zai yiwu a ce masoyinka an ba zai yiwu a ce ka kai masa kati ba, ko da a ce kati ka raba. To amma wannan magana duniya ce za ta ji ka. Zan so a ce ka lissafa masu gidajenka da kuma waɗanda ba masu gidajenka ɗaya bayan ɗaya, wa da wa da kake gayyata wannan aure, wanda ka san cewa lallai waɗannan mutanen masoyanka ne.
Eh, to gaskiya domin Allah, kaga ce wai in kai masoya na, ban iya kai masoya na kwai, saboda ban iya ganewa, saboda yanzu masoyan da aka suna da yawa, ban iya cewa kan masoya na ga ko guda na wannan, ban iya wannan magana. Amma masoya na duk wanda an ina gayyata kowa, saboda in nace yan wadan wani ba iya wadan wani ban wadan wani ba, sai wani ya kamar misali ne ya baka damu da shi ba, ko ba gane ba. To amma kai dai in ka gai, in kai gayyata wanda ya samu damar tahowa, to wanda bai samu damar tahowa ba kuma ka dai yadda ake kowa, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Misali Ali Kanin Bello, kai a harkar dambe kana bugawa ɓangaren Jamus, wato arewa kenan. Wannan gayyata, in na fahimce ka, ba Jamus ba arewa kawai kake gayyata ba.
Ni to ne gayyata wannan gayyaci gurin, na gayyaci gurin mata. Ina da masu gidaje gurin mata, ina da masu gidaje kudu, ina da masu gidaje Jamus, ko ina ina da masoya. Ka ga ban iya cewa ga waɗanne waɗanda nake so, amma akwai waɗanda an na kusa ga waɗanda an na tare ni, waɗanda sun ka san ciwo na, sun ka san tsaya ta, sun ka san samu na, sun ka san rashi na, waɗanda ƴan lalura ta same ni za a tsaya tsayin da waɗanda ba hata da waɗanda ba sani ba, ko ba gaskiya ba. To kaga suna da yawa masu yan wallahi, ko ba gaskiya ba, da inda ya samu ka su gaskiya suna da yawa.
Haka ne. Misali Ali, bayan masoya kana da kai harkar wasan dambe kake yi, kuma akwai masu gidajen dambe irin su Mamman Bashar Ɗan Liti, irin su Ali Zuma, irin su Ɓamɓarewa, irin su Aminu Ƙaura Goje da yake Lagos, irin su Bagudu da yake wannan garin, irin su Faruk da suke birnin Kebbi da sauransu dai duka. Wasu wani irin gayyata zaka musu na musamman?
To ka san shi, ka gane an ka ce ba ka gane musu ka sai irin wannan ta same ka, ba ka gane mai ƙauna irin wannan ta same, ko ba gaskiya ba. Ka gane abin da ka zo gaya ma na daidai shi inda cikin ƙungiyoyi na misali ko da yanzu gaskiya mun da muna irin haka ce ba irin jituwa muka da shi ba irin haka, amma dai ko naki ko na so yana matsayin uba ga nan, ko naki ko na so dole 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 in ce mai yana matsayin uba ga nan, ko ba gane dole na kuma in gayyace shi dole na, saboda ya zo aure na ɗaya, ya zo aure na biyu, duk abin da aiki na yi yana zuwa domin Allah, kaga dole in gayyace shi kamar irin haka ɗan Liti. Sannan kuma ina gayyata irin dole na san shi ɗan Liti in ma ko wanda ba shi sai ya zo. Sannan kuma kaga da nan ne ga in ka zo birnin Kebbi ina sada faru kamar tsakanin birnin Kebbi zuwa kuma ai ba nisa, ina san shi sai dai mun gana zai zo insha Allah, ko ba gaskiya ba. Irin su wannan su ɗan Sokoto tare ɗan Sokoto, duk wanda kawai wahala na ga mu suna kira na in zo, ni ma ina zuwa ina musu daidai, kuma Allah bai taɓa sa mun ka samu wata matsala da su ba. Kamar irin su Ala Zuma, kaga Ala Zuma da ba mu tare da shi, amma yanzu kuma Allah sai ya kawo shiri ne da ɗan kuma Allah kawo ya tsakanin mu da shi, an ke gida ne ne zama ya zama taɓa zama gida ne da ba, amma zama da ni irin ɗan satin na uku sai duk fahimci cewa mutum na mai matsala ba, mutum na mai sauƙi wanda bai da bakin cikin ka samu, ko ba gaskiya ba. Kuma sai dai Allah ya samu na ƙauna tsakanin shi, shi ma ina gayyata su gaskiya. Ba zan su zo ba, amma na zai na gayyace su, ina gayyata su. Sannan kuma ina gayyata kwarewa shi, ina gayyata Aminu Kaura Goje, kowa da kasai duk ƙungiyar rediyo ɗin da ka iya sa ni in yi sa ni in bari, kuma ina gayyata su, ko ba gaskiya ba.
To misali Ali, kana da kai kamar yadda na faɗa kai harkar wasan dambe kake, kuma kana da abokan dambe manya-manya wanda kake dambe da su. Da wa da wa kake ganin kake gayyata abokan wasanka?
Abokanan wasa, misali yanzu, misali ni yanzu abokanan wasa ta ba ya zama lallai kowa ya zo ba, saboda yanzu har ka ga da ka gani har ka same ka sai ta sama, ko ba gaskiya ba. Idan ka ce dole sai wani ya yi ma, to kana in kana ce dole sai wani ya zo lalurar ka, to kana da aiki, to ko ba gaskiya ba. Kana iya kai ma lokacin da lalurar wani ta zo, wani buƙata, wani uzuri ya ki ba ka da damar za kana ka tafi. Amma misali kamar irin amini na ɗan na gani kada su kamar irin Abba, ba wai maganar ma yan dambe yanzu misali kaga cikin yan dambe ni na sani Autan Ɗan Banza zai zo insha Allah. Ina ga yadda irin Autan Ɗan Banza, Ɗan Aliyu, Autan Mamman, kaga babban amini na bai da lahiya yanzu shi na bari in ce yanzu. Sannan garkuwar Musan Kaduna shi na san dole sai ya zo. Shago Ahmad babu dole ma sai ya zo, dole na shi sai ya zo. Sanin gidan ɗan gada bale ma shi muna tare shi dana bin ke sai sun zo dan Allah ya sa. Waɗannan da kaji yan dambe ne zan nisa maka duk sai sun zo, su autana sun zo, ko ba gaskiya ba. Ina gayyata kowa wanda Allah ya ba dama ya zo, wanda kuma Allah bai ba dama ya gaba.
To wannan ka faɗi ɓangaren ku kenan na Jamus. To ɓangaren Gurmaɗa kuma ɓangaren kudu fa?
Ɓangaren kudu, a ɓangaren kudu na san kaga misali na san ɗan auren Ebola, amma bai sanin ba, ko ba gaskiya ba, yana iya cewa ƙasar magana take. Kama kaga ɗan Aliyu, shi ɗan Aliyu tabba inda nace ya zo in Allah ya yarda, inda nake ya ce shi nace ya zo na zai ana tabbacin sai ya zo, ko ba gaskiya ba. Kaga gidan kudu kenan. Mai Takwasara kuma yanzu kaga yana Lagos, amma an yi haraka ce guda nawa na ce, amma bai zan lalle shi ya zo to ba, amma ina gayyata ce, ina gayyata irin su dogon talaka, ina gayyata duk wani dai Allah ya ba dama gidan gurma da ina gayyata ce.
Yawa, ina gayyata kowa da kowa gaskiya.
Haka ne.
Wanda Allah ya ba dama.
Haka ne. To Alƙanin Bello, yawanci an saba in za a yi aure na babban ɗan dambe ana yin dambe. Za a yi dambe a wannan auren naka ne?
To ban a kai ma ka san sai an yi kamar misali, kamar irin ni gida misali nan, kamar gari na, kamar ni domin Allah ba abin zan cewa ina so ce ba, amma saboda Allah ya ba mu, Allah ya ban sarki ne hankali, saboda da waya in ce mai wai abu ya ce ba zai yi mun ba, ko ba gaskiya ba? Ko ba ga na asali ma dai dan uwana na kaga ba abin zan cewa ya mun shi ba zai mun ba. To in ce za a yi abu, Allah ya zai ba da gudunmawa 100 insha Allah, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Haka ne. To Alƙanin Bello, za mu ce wannan rana ta aure, Allah ya kamu saura kwana 10 kace ko?
Sannan kuma ina gayyata labaran dan gwamba. Labaran dan gwamba, muna tare labaran dan gwamba. Labaran dan gwamba ya kama in san jiki ne.
Yawa, daman abin da ya rage ban tambaye ka ba shine na ka gayyaci ƙungiyoyi, ka gayyaci masoya, sannan makaɗa kuma fa?
A makaɗa na gayyaci labaran. Na gayyaci ashafan kiɗa ɗan gobe. Waƙa.
Haka ne.
Eh, na gayyaci Babu Jango, Babu Jangon gaidi. Yawa. Mun na gayyace su waɗanda nan. Sannan kuma na gayyaci mai unguwa su biyan a ba shi. Kuma sai dai ya yi in bai zo ba. Dole na yi sai shi ya zo. Dan shi babban uba, dole sai ya zo. Mai unguwa su biyan. Sannan ina gayyata kawo lele.
Haka ne.
Sannan ina gayyata aska, ina gayyata su mun tare na Amadu, duk ina gayyata kowa da kowa. Ina gayyata kowa. Sannan ina gayyata yawa, ina gayyata, ina kai akwai su da yawa duka sunan wallahi, ina gayyata su duk gaba ɗaya. Waɗanda ka son dole na gani gaba, ko ba gane ba?
Haka ne.
Yawa, ina gayyata Allah Sambu giwa sai rabbani giwa iko Allah giwa buka, ina gayyata su insha Allah.
To.
Duk ina gayyata kowa da kowa, ina mu kowa ba ta da kowa.
To Alƙalin Bello, wannan gayyata taka za ta shiga ko ina kuma wannan rana ta aurenka Allah subhanahu ta'ala ya kai mu lafiya, Allah sa kuma ayi asa'a, Allah kuma ya ba da zaman lafiya.
Kuma ina gayyata ɗan jarida, kai ɗan jarida, al ɗan jarida ɗan ka. Sannan kuma ina gayyata, kuma ina gayyata kai, ai kaga an yi kuwa a morar kuwa baya. Ga mutum ne na aboki na, amini na, masoyi na, wanda yana yi man abubuwan alheri wanda ban taɓa wani da ƙungiya ta Fiyalu. Allah mai da misali kaba ya dawo gare na, ina gayyata ce kuma ina mai fata alkhairi.
Eh. To Alƙalin Bello, ka manta da Maman Skifa.
Yawwa, baba na ba. Shi wannan shi ya ƙara sa dambe a ce ana kana Bello. Kaga ina gayyata ce. Shi ma ina gayyata na yan ya zo har gidana. Dan Allah ya yarda.
Ga irin su Musbahu.
Su Musbahu Kano YouTube, ina gayyata kowa da kowa, kowa ina gayyata shi. Sannan mutanen Mako ina gayyata su, duk wanda a Mako ina da masu yan Mako muku sosai. To duk wanda a Mako ina gayyata shi wallahi.
To Alƙalin Bello, wannan gayyata taka Allah kai ta ko ina, sannan kuma Allah ya kai mu wannan aure lafiya, mun gode.
Amin, nagode.